Idanunmu yake kallo, muna tare da malam yanzu haka, kuma ba tare da tsawaitawa ba, insha Allah ta'ala malam zai ci gaba da gabatar da abin da ya haɗa mu a wannan wuri. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da saurari na fahimta da aiki da abin da za mu ji. Shi kuma malam muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba sa ikon faɗa mana abin da yake daidai da kuma cika masa ladan cikin waɗannan ayyuka da ake kaiwa da komowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka ya cikin iyaye.
Amin.
A insha Allah ta'ala yanzu za mu miƙa abin magana domin gabatar da abin da ya haɗa mu a wannan wuri a kan masallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Juma'a a wannan gari mai albarka na Canji, karamar hukumar Kubau a cikin jihar Kaduna, kuma a ƙofar mai martaba sarkin Canji, a wato ƙofar fada. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara wa wannan gari namu mai albarka albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana da ni'imominsa. Dukkan wani abin ƙi Allah Maɗaukakin sarki ya kawar. Kamar yadda aka sani, munasabar haɗuwar mu walima ce da kuma taya murna dangane da auratayya da aka ɗaura ɗazu, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Halliru Waziri, ya aurar da ɗiyarsa, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan aure ya zama aure mai albarka, aure da al'ummar musulmi za su yi alfahari da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ango da amaryarsa lafiya. Allah ya sanya musu albarka ya kaɗe dukkanin fitina. Yana da kyau mu sani a matsayinmu na musulmi, dukkanin abin da za mu gudanar a rayuwar mu ibada ne. Da haka dukkanin abin da aka ce kwa ibada ne, to dole ana jiran ya Allah zai ce a gudanar da shi, kuma ya za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen aiwatarwa a matsayinsa na jagoran shari'a, a matsayinsa na wakilin Allah a doron ƙasa, a matsayinsa na wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi don ya mana bayanin manufofin Allah kuma don mu koyi da shi. Da haka dukkanin mutumin da ya aure ya sani cewa wani haƙƙi ne ya rataya a wuyansa, kuma ni'ima ce gagaruma Allah ya yi masa, kuma kowace ni'ima tana da sharaɗin sai ka yi godiya, domin Allah Maɗaukakin sarki in yi wa bawa ni'ima, to kuma yana bin sa bashin godiya. Idan kai wannan godiyar, to Allah Maɗaukakin sarki zai maka ƙari. Idan kuma ka ƙi yin wannan godiyar, to Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka da azaba. Sannan kuma mu sani aure yana daga cikin ni'imomi, kamar yadda dukkan waɗannan abubuwan da muka faɗa Ƙur'ani ya tabbatar da su. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana dangane da ni'imar aure, ya ce wallahu khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Sai ce afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Wallahu, lallai Allah, ja'ala lakum, ya sanya muku, Min anfusikum, daga kawukan ku, azwajan, matan aure. Ma'ana ita mace jinsi ne na bil'adama. Yadda namiji yake jinsa mutum, haka mace take mutum. Yadda namiji ɗa ne daga cikin ‘ya'yan Adamu, haka ita ma mace ‘ya ce daga cikin ‘ya'yan Annabi Adamu. Domin Annabi Adamu shine uban dukkanin maza, kuma shine uban dukkanin mata. To cikin rahamar Allah da jin ƙansa ya sanya mata su zamo jinsi na mutane, kuma ya ƙulla alaƙar aure tsakaninsu da ‘yan uwansu maza. To wannan ita kanta ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga mazaje ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar aure ya ba ku zuri'a ta ‘ya'ya, kuma ya ƙare ku da zuri'a ta jikoki. Kaga aure ni'ima ce, ni'imar aure ta haifar da ni'imar ‘ya'ya, ni'imar ‘ya'ya kuma ta haifi ni'imar jikoki, kaga ni'ima ta haifi ni'ima. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah ya azurta ku da dangin daɗaɗa, daɗaɗa na abinci, daɗaɗa na abin sha, daɗaɗa na tufafi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afa bil batil yu'minun. Yanzu duk da wannan ni'imomi da muka jera mun yi wa mutane, duk da hakan da barna za su yi imani? Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, ita kuma ni'imar Allah su kafirce mata. To menene ni'imar Allah a nan? Shine aure. Da shi aka fara, ta haifi ‘ya'ya, ta haifi jikoki. To kamar yadda na gaya mana, dukkanin wata ni'ima da Allah ya maka yana bin ka bashin kai masa godiya, dan zai maka tambaya a kanta. Allah madaukakin sarki ya ce thumma latus'alunna yawma idhin.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma, sannan ku sani, latus'alunna, wallahi lallai sai an tambaye ku, yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, anin na'im, game da dukkan ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya muku, zai tambaye ku. Wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ji kishirwa, ana yanayi na zafi. Da ƙyar aka samo musu ɗan ruwa mai sanyi-sanyi wanda suka jika hantarsu. Bayan sun sha wannan ruwan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku sani, wannan ruwan da Allah ya ba ku shi a lokacin da kuke buƙatar ruwan sanyi da za ku jiƙa maƙoshinku da shi, ku sani ni'ima ce, kuma sai Allah ya muku tambaya a kanta. Da haka ku tanadi amsar da za ku ba Allah game da wannan ni'imar da ya muku. Ashe kenan dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya maka sunansa ni'ima, kuma zai maka tambaya a kai. To sannan kamar yadda muka faɗa, kuma dole ne ka yi godiya. Idan kai godiyar, ba Allah ka taimaka ba, kanka ka taimaka. Ita godiyar za ta jawo ne ni'imar ta dawwama, sannan kuma Allah sai ya ƙara birin ƙasa ta, ya ƙara maka ita. Shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wannan, wa idh ta'azzana.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, ku tuna yayin da Ubangijinku ya shelanta muku, ya gaya muku bisa ga harasan manzanni, kuma a fili a bayyane don kowa ya ji kowa ya sani cewa la in shakartum, in ne muku ni'ima kuka gode, la azidannakum, wallahi zan muku ƙari, inji Allah. Hadda lamu tawkid bayan nunul qasma, lamul qasmi ga nunul tawkid, la azidannakum daidai da wallahi la azidannakum. Ma'ana Allah ya rantse cewa in yi mana ni'ima muka gode zai mana ƙari.
To kaga ko masu hikima suna cewa ko mutum mai karamci mai mutunci yayi alƙawari yana cikawa, ina kuma ga ubangijin talikai, mahaliccin karamci, mahaliccin mutuntaka. To daka idan ka gode wa Allah bisa ga ni'ima, kanka kaiwa. Shi yasa a wata ayar ya ce wa man yashkur
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda ya godiyar kansa yawa. Wa man yakfur, wanda kuma ya kafirce, fa inna Allah ghaniyyun hamid, Allah mawadaci ne kuma abin yabo. Da haka da ake cewa da kai ka gode, ba wai ana nufin ka yi wani abu da zaka taimaki Allah ba ko zaka ƙare shi da wani abu ba. Ba ka da abin da zaka iya taimakon Allah ko ka ƙare shi. Shi yasa a hadisi kudusi Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Adam, innakum lam tablughu durri fatadurruni wa lam tablughu nafa'i fatanfa'uni. Ya ku ‘yan adam, ku fa ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku cuce ni, ba kuma ku isa ku amfane ni ba, ballantana ku iya amfanar da ni. Duk abin da kuka yi kanku kuka yi wa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Man amila salihan falinafsihi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ce man amila salihan, duk wanda yayi aiki na ƙwarai, fali nafsihi, kansa yawa. Wa man asa'a, wanda ya yin aikin ƙwarai yayi mummunan aiki, fa alaiha, dan kansa. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, shi dai Ubangiji baya zaluntar bayi. Kamar misalin mutum ne damuna ta sauka ya je ya shuka gero a gona, zai yi tsammanin girbar shinkafa? Ba zai yi ba. Ko kuma kai ba kai shuka ba sai lokacin girbi ya yi, kana tsammanin za ka girbi wani abu? Ba za ka girbi komai ba. To a ƙa'idar Allah duk abin da ka shuka shi kake girba, in kuma baka shuka ba ba za ka girba ba. To sannan malamai suka ce kowace ni'ima da irin godiyar da ake mata. Ita kalmar godiya tana da faɗin ma'ana, amma kowane aiki da irin godiyarsa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima ta lafiya, to godiyarta daban. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima ta wadata, godiyarta daban. Idan Allah ya maka ni'ima ta ilimi, godiyarta daban. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima ta muƙami, godiyarta daban. Haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima ta aure, godiyarta daban. Haka nan ni'ima ta ‘ya'ya, godiyarta daban. To yanzu munasabar mu munasaba ce ta aure, yaya ake godiyar ni'imar aure? Godiya ta farko da mai aure zai yi wa Allah bayan ya yi masa shine ya gudanar da rayuwarsa ta aure bisa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gudanar da iyali. Tun daga kan neman auren har zuwa ɗaurin auren, har zuwa bikin, har zuwa tarewa da iyalin, har zuwa ɗaukar ɗawainiyarsu, duk komai ka gudanar da shi kamar yadda shari'ar musulunci ta ce gwargwadon ikonka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala dan ya ba mu samfil da misali ta wannan ɓangaren, sai ya sanya annabawa suka zamo mutane fiyayyun mutane, kuma ya azurta su da matan aure, su ma suka yi aure, kuma suka hayayyafi ‘ya'ya. Dan Allah ya nuna mana bisa ga rayuwar annabawa ya ake zama da iyali. Idan an haifi ‘ya'ya, ya za a yi musu tarbiyya? Domin da a ce ba wani annabi da ya taɓa aure, to za mu sha wahala wajen musanya za a zauna da iyali. Amma cikin hikimar Allah sai ya ƙaddara annabawa kaso 99.9 duk sun yi aure sun hayayyafa. Da haka dukkaninmu muna da abin koyi cikin rayuwar waɗannan annabawa.
Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya ce wa laqad haqiqa arsalna rusulan min qabli, mun aiko manzanni da yawa kafin ka, ana nufin kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ba shine farkon manzo ba, kuma ba shine cikin annabawa ya fara aure ba, kuma ba shine cikin annabawa aka fara wa haihuwa ba. Annabawa da yawa sun gabace shi, shi ma kansa Allah ya ce yayi koyi da su. Allah ya ce waja'alna lahum azwajan, annabawa nan suna da matan aure da yawa, ba wai mace ɗaya ba, matan aure da yawa. Wa zurriya, kuma annabawa nan suna da ƴaƴa da yawa. Cikin annabawan nan akwai wanda ƴaƴansa duka maza ne, kamar Annabi Ibrahim. Malaman tarihi suna cewa Annabi Ibrahim bai da ƴa mace, duk ƴaƴansa maza ne. Cikin annabawan nan akwai waɗanda duk ƴaƴansu mata ne, kamar Annabi Lut. Malaman tarihi suna cewa Annabi Lut bai da ɗa namiji, duk ƴaƴansa mata ne. Cikin annabawan nan akwai wanda kuma yake da ƴaƴa maza, yake da ƴaƴa mata, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka idan kana da mata, to ka ɗauki rayuwar annabawa wajen zamantakewa da iyali. Idan kana da ‘ya'ya maza, ka ɗauki rayuwar annabawa wajen yadda ake tarbiyyar ‘ya'ya maza. Idan kana da ‘ya'ya mata, ka ɗauki rayuwar annabawa a matsayin makwafi, madubi, abin dubawa wajen tarbiyyantar da ‘ya'ya mata. To haka nan idan kana da ‘ya'ya maza da mata, annabawa za su zame maka abun koyi wajen yadda ake tarbiyyantar ‘ya'ya maza da tarbiyyantar ‘ya'ya mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine annabinmu kuma shine cikamakin annabawa, limamin manzanni. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana rayuwar annabi abun koyi ce a gare mu in dai da gaske mu muminan ƙwarai ne. Laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad haqiqa kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai kyakkyawan abun koyi ya kasance a gare ku game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake nema na alkhairi, duk abin da kake nema na shiriya, duk abin da kake nema na cikamakin rayuwa, duk abin da kake nema na mutuntaka, duk abin da kake nema wanda kake so ya kusanta ka da Allah, idan ka ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana da kyakkyawan abun koyi ta kowace fuska. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine cikakken ɗan adam ɗin da Allah bai yi ɗan adam kamar sa ba ta fuskar cika. Ya cika ta fuskar hankali, ya cika ta fuskar addini, ya cika ta fuskar zamantakewa, ya cika ta fuskar mu'amalar mutum da mutum, ya cika ta fuskar shugabanci, ya shiga ta fuskar tarbiyyar iyali, ya cika ta fuskar komai da komai. Dan haka Allah ya ce ku ɗauki abun koyi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa liman kana yarjullaha, ga wanda yake son ya gamu da Allah lafiya. In dai kana so ka gamu da Allah lafiya, to manzon Allah shine abun koyinka. Wal yawmal akhir, kuma in dai kana so ka tsira a ranar lahira. Wa zakara Allah kathira, kuma inda gaske din kai ne ambatan Allah ne ambato mai yawa, to manzon Allah shine abun koyinka. To mu ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar zamantakewa da iyali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance cikakken adalin namiji ne. Ta fuskar adalci Allah Maɗaukakin sarki ya masa shaida, ya masa yabo. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamo shine adali wanda daga wajensa ma ake koyan adalci, wanda ba dan shi ba ma da ba a san meye adalci ba. Me yasa na kawo mana magana adalci? Saboda adalci jigo ne a rayuwar aure. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa ma'aurata Lallai lallai yana daga cikin abin da dukkan wani magidanci yake buƙata wajen hidimar iyalai shine lallai ya zama adali. Idan kana so ka auri mace sama da ɗaya, musulunci bai yadda da wannan ba sai inda sharaɗin za ka yi adalci. Fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Allah ya ce fankihu, ku auri ma ɗaba lakum minan nisa, abin da ya muku daɗi, ma'ana abin da kaga kana so ka gamsu da shi, minan nisa'i na mata, masna ko dai biyu, wa thulatha ko uku, wa ruba ko huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, amma in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fawahida, to ku tsaya da mace ɗaya. Ashe kenan kaga adalci a rayuwar aure jigo ne, musamman ga wanda yake so ya auri mace sama da ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba ne, jagora ne, abun koyi ne ta fuskar kwatanta adalci. Shi yasa ma wata rana wani mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo, munafiki ne daga cikin munafukai, sai ce da Annabi: "I'dil ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka yi adalci." Sai Annabi ya ce: "Wai hak, man ya'dil in lam a'dil?" Annabi ya ce: "Kai canka, waye zai yi adalci in ni ban yi adalci ba?" Ma'ana manzo Allah ƙololuwa ne ta fuskar adalci. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala a gidan Annabi sai Allah ya cire dokar rabon kwana. A sauran gidaje dole ne duk wani mai gida in yana da mace sama da ɗaya ya yi adalcin rabon kwana. In ka kwana a ɗakin wance biyu, wance ma kwana biyu. In wuni ɗaya kai wa wance, wuni ɗaya za ka yi wa wance kai. In awa ɗaya ne ma a nan, awa ɗaya ce a can. Wannan shine abin da ake kira da rabon kwana. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa: "A'a, ba mu ɗora maka wannan ba, saboda kai mun san adali ne." Me yasa namiji aka ce ya raba kwana? Saboda kai ya zalunci wata, saboda hakan tana iya faruwa. Wata matar kaga miji ya mai da ita kamar ratayayyar riga, ita bai bayar da ita kyauta ba, ita kuma bai ɗauka ya sa ba, ita bai yi mu'amala da ita kamar mace ba, ita kuma bai sauwaƙe mata ba. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala dan ya nuna mana adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an ɗauke masa wannan a ayoyin Suratul Ahzab, ba sai mun karanto su ba. To haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa Annabi zaka iya auren mace babu waliyi. Manzo Allah ne kaɗai yake auren mace a duniya ba waliyi. Saboda me yake sa a shigo da waliyi wajen aure? Dan kar a zalunci mace. To shi ko Annabi Allah ya yi masa shaidar adali ne, ba zai zalunci ba. Da haka da manzon Allah ya ga mace ya ga ta yi masa yana son ta, kawai ɗaura aure za a yi, daga baya sai a gaya wa babanta. Saboda abin da babanta zai mata, Annabi sai ya fi mata wannan abin ta fuskar gata. Kai ba wai mace ba, kai kanka namiji Annabi ya ne maka gatan da ba za ka iya wa kanka ba. Shi yasa Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce annabiyu, lalle Annabi, aula bil mu'minina, ya fi zame wa muminai gata, min anfusihim, sama da kawukansu. Duk wani abu da kake jin za ka yi wa kanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai maka sama da shi, in dai na gata ne, in dai na alkhairi ne, in dai na tare maka wani abin da zai iya cutar da kai ne cikin abin da Allah ya bashi ikon ya tare maka. Shi yasa Allah ya ara masa sunayensa guda biyu na Ra'ufu da Rahimu dangane da hidimar da yake wa muminai. Laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, lallai wani gagarumin manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin mafi tsadarku. Bisa ga ƙira'ar Ibn Muhaisin, min anfasikum, daga mafi tsadar rawukanku.
Ma'ana ko a cikin 'yan adam sai da Allah ya zaɓa ya darje sannan ya zaɓo annabi. Amma a ƙira'ar jumhur min anfusikum, daga kawukanku, ma'ana shi ma mutum ne tare da ya kasance mafifici a cikin mutane, amma dai ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, mutum ne ɗan uwanku, don ku iya koyi da shi. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya dame ku yana hana masa sakat saboda irin tausayin ku da yake. Bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan mai matuƙar tausayi ne da jin ƙai shi wannan annabi game da sha'anin mu'minai. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a harkar auratayya ya ɗora mu akan tafarkin da in muka rayu a kansa to za mu zauna lafiya da mu da iyalanmu, kuma za a samu zuri'a ta gari, zuri'ar da annabi zai yi alfahari da ita akan sauran annabawa. Mu duba mu ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu tun a farko. Ya ce da mu kada mu tursasa wa ‘'ya'yanmu mata wajen auren wanda ba sa so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa mana wannan sharaɗi, ba a auren dole a musulunci. Ayar Qur'ani ta ce namiji ya auri wanda yake so. Manzo Allah kuma a hadisi ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, maza da mata shaƙiƙan juna ne. Duk haƙƙin da namiji yake da shi mace ma tana da irinsa gwargwadon nata, sai inda Allah ya bambanta. Walahunna mislu allazi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce walahunna, mata suna da mislu allazi alaihinna, irin abin da ake da shi a kansu na haƙƙi, bil ma'ruf, bisa ga kyautatawa. Wata mata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, babana ya aurar da ni ga wanda bana so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan baki amince ba zan kashe auren. Sai ta ce, a'a, na dai kawo ƙara ne dan ka sanar da iyaye su sani mata bai kamata a yi mana auren dole ba. Sai manzo Allah ya ce in dai wannan ne ba komai. Da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albikru tusta'zanu wasayyidu tusta'maru, na'am, tusta'maru. Albikru budurwa tusta'zanu, sai an gaya mata wanda za a aura mata, a tabbatar da yaddarta da amincewarta, wanda malamin fiqh suka ce wa ibnuha simatuha. Izinin budurwa yadda ake ganewa tana son miji, amma fa wannan 'yan matan da ne. Izininta in an ce kina son Lado, sai ta yi dariya, to alamar tana so. Amma ita bazawara fa, ita sai an nemi izininta, kin yadda? Sai ta ce eh na yadda, to sannan ake ɗaura mata aure. Kaga matakin farko kenan. A mataki na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ga abin da yake sa a yi aure a duniya, sannan kuma sai ya ce mana ga abin da ya kamata mu kuma mu yi aure dan shi. A hadisin da duk malaman hadisi sun rawaito shi cikin kutubu sitta, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne dan abu huɗu. A nan ba annabi ta yi ka auri mace dan abu huɗu ba, labari ake baka. Duk mutumin da kaga yayi aure a duniya, ɗayan hudun nan ne ya ja shi. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce limaliha, ko dan kuɗinta. Akwai mutumin da shi mace mai kuɗi tana burge shi, musamman in namiji ya samu karayar zuciya, yana so a rinƙa ranta masa kuɗin cefane, yana so ya zama mijin hajiya, dan a ci banza. Dan akwai masu irin wannan, masu addu'ar ana kawo bakon da zai ci da ɗan gari. Shi bi yake yana tambaya ina wata bazawarar da mijinta ya mutu ya ban mata ɗan gada gada haka. To maza Allah ya ce akwai masu irin wannan auren, su kuɗi suke nema. Na biyu, wani jamaliha, ana auren mace dan kyanta. Akwai mutumin da shi ƙololuwar abin da yake burge shi a rayuwa ya samu mace ta shiga gaban mota ta nuna wa sa'a. Irin matan da za ku ga abin yin an aure su kuma sai an ɗaukar musu buzu mai gadi yana gadin su. Ba wai gidan ake gadi ba, matan gidan ake gadi, kar wani ya kawo mata farmaki. To kaga ka haɗa kanka da aiki. Ba laifi ba ne ka auri mace mai kyau, amma dai ko me mawaƙi ya ce kai ƙyale kyau nemi nagarta, domin akwai kyau irin na ɗan maciji, waje kyau ciki kuma mai dafi. To ka kiyayi wannan kyan.
Manzo Allah ya faɗa a wani hadisi ya ce in ka auri mace dan kyanta, to kyan ba zai bar ta taimaka biyayya ba. Kyan zai rinka sa ta tana yi maka ɗagawa. Shine zaka ji mace tana cewa, "Haba malam talle, ai kai ka san ma yadin ba kalar zaren ba ne, in ba dan kaddara ba me ya haɗa ni da kai?" Sai ka san magana ta lalace. Tana jin ko yanzu ka sake ta, kan ta gama idda ta samu manema. To galibi mace in ta fiye kyau, kyan nata yana iya kai ta ya baro, yana iya sanya ta ta zama mai ɗagawa. To amma duk da haka annabi ya ce akwai masu aure dan kyau. Abu na uku, sai manzo Allah ya ce wali hasabiha, kuma akwai auren da ake yi dan matsayi. An gane ko? Wani yana so ya auri 'yar gidan sarauta, wani yana so ya auri 'yar gidan masu kuɗi, wani yana so ya auri 'yar gidan masu muƙami. Shine abin da Mamman Shata yake cewa jikan mujaddadi ta wajen matarsa. To wannan tuntuni ana yin haka. To abu na biyu kafin mu kai ga ƙarshe, shi matsayi na rayuwa yana iya canjawa. Yau sau nawa mai doki ya koma kuturi? Musamman muƙami in irin na siyasa ne, shekara 4 ne sai ka ji ana ai babanta tsohon gwamna ne ko tsohon ɗan majalisa, ma'ana yanzu ba haka ba ne ba. An ci an cinye, magana ta ƙare. Abu na huɗu da dan shi yake aure shine addini. Sai manzo Allah ya ce wali diniha, kuma ana aure dan addini. To wannan duk labari annabi ya bayar, yanzu kuma umarni zai biyo baya. Sai manzo Allah ya ce fazfar bi zati dini taribat yada. Lalle in za ka yi aure, ya zama kwalitin da za ka fifitawa sama da kowanne shine maganar addini. Domin duk waɗancan abubuwan da aka faɗa, inda addini ƙara kyau suke yi. Idan addini ya haɗu da kyau ga mace, ƙara mata kyau yake, domin biyu ta fi ɗaya. Shine mai hikima ya ce ma ahsana dina wa duniya iza tama'a. Me yafi kyau a ce ga addini ga duniya sun haɗu waje ɗaya, ai sai kyau ya ƙara kyau. Hakanan idan mace mai kuɗi ta samu addini, to sai ka ga addinin ya ƙara mata kyau bayan kyan da kuɗin ya yi mata. Hakanan idan mace mai matsayin rayuwa ta zama tana da tarbiyya, tana da addini, ƙara kyau take yi. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, duk mutumin da zai yi aure, ba laifi ba ne ka auri mai kuɗi, ba laifi ba ne ka auri kyakkyawa, ba laifi ba ne ka auri ƴar masu matsayi, amma ya zama duk a cikin waɗannan abubuwan akwai addini. Domin ita mace tana gaba in tana da addini tana daɗa gyaruwa, domin shi addini kullum aikin da yake wa mai shi daɗa gyara shi, daɗa saita shi, daɗa ɗora shi akan hanya madaidaiciya. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu hanyar da ake bin neman aure. Hanya ce ɗayan uku. Ko dai ka tari mace gaba da gaba ka ce kana son ta, musulunci ya yarda da wannan, amma fa ba za a yi aure ba kuma dole sai an ɗaga maganar an kai ta zuwa gawa iyaye, domin mace ba ta aurar da kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tunkihu almar'atu almar'ata wala almar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, kuma mace ba ta aurar da kanta. Duk matsayinta, in ita ce shugaban ƙasar duniyar nan, in ana neman ta da aure dole ne namiji ya mata walici, ko da ɗan cikinta ne kuwa. A wani hadisin ya ce ayyuma mar'atin nakahat bi ghairi idni waliha fa nikahuha batil. Duk macen da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, to wannan auren ɓatacce ne. To da haka ana neman auren mace kai tsaye ta hanyar yi mata magana, amma a ƙarshe sai a dangana gawa, sai a dangana ga iyaye, a dangana ga waliyai. Hanya ta biyu shine kai tsaye a je wajen iyaye neman auren mace. Idan ka je neman iyayen aurenta wajen iyayenta, in sun maka izini cewa ba su ba wa kowa ba, ba su yi wa kowa alkawari ba, falillahi alhamdu. Idan kuma sun yi wa wani alkawari, to shikenan sai su dakatar da kai. Sayyidina Umar lokacin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar tashin alkiyama duk wata dangantaka za ta lalace, ya ce sai dangantaka ta ce kaɗai ba za ta lalace ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya faɗa fa idza nufika fi suri fala ansaba.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce da an yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, ba dangantaka tsakanin mutane, ta warware.
Magana kai baban wane ne, ko wane ɗanka ne, ko wane wanka ne, ko wane jikanka ne, duk an daina wannan maganar. Da an yi busar ƙaho wannan maganar ta tashi daga aiki. Amma dangantakar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ita ce ba za ta daina aiki ba, za ta ci gaba da aiki. To da Sayyidina Umar ya ji wannan, sai ya yi kwaɗayin ya haɗa jini da Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya samu wannan alfarma. To amma a wannan lokacin duk ƴaƴan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun rasu, sai jikokinsa. A jikokin ma saura yarinya ƙwaya ɗaya kuma ƙarama ce, ita ce Ummu Kulsum, ‘yar na Fatima, ‘yar Sayyidina Ali, wacce ake kira da Ummu Kulsum as-Sugra. To shine sai Sayyidina Ali ya zo ya samu Sayyidina Umar ya samu Sayyidina Ali, ya ce yanzu na tsufa, ba wai sha'awar aure nake ba, amma ina kwaɗayin wata alfarma wacce na ji Annabi ya faɗa, shine dangantakarsa ba za ta ɓace ba ko da an tashi alkiyama. Da haka Ali, in ka amince, ka bani wannan ƴar taka aure. Kaga nan neman aure ne, amma ta wajen wa? Ta wajen uba kai tsaye. To shine sai Sayyidina Ali ya ce zan turo maka ita, idan ta yi ma na baka, in kuma bata yi ma ba shikenan. To shikenan, kun san a da daman ana haka, idan ana so a ba mutum aure sai a turo masa yarinya a ce ta kawo masa ruwa. Shi daman an haɗa baki da shi, ita ce bata sani ba, ita ta kawo ruwa amma shi ko mai ruwan yake kallo ba ruwan ba. Da haka Sayyidina Umar ya ganta ya ce ta yi masa, kuma shikenan sai aka ɗaura aure. To sannan hanya ta uku shine waɗansu dattawa su haɗu su haɗa auren, kai ba da saninka ba, ita ma matar ba da saninta ba, a ce aiko ya kamata wani a aura masa wance. Wanda wannan shine abin da ya faru a auren ita kanta na Fatima. Sayyidina Ali bai yi tunanin ya auri Fatima ba, babu wannan tunanin a zuciyarsa. Amma Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar su suka zo suka ce da shi, ka je ka nemi auren ƴar ɗan uwanka, muna kyauta zaton zai baka. To sai suka sa masa san abin, kuma ya je ya nema, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka dace. Hanya ta huɗu ta ƙarshe shine kai uba ka ga wani wanda ya dace mai tarbiyya, ka ce ina so in aura maka ‘yata, irin yadda sirikin Annabi Musa ya masa. Annabi Musa ba neman aure ba, kya aka yi an bashi. Sirikinsa ya ce inni uridu an unki haka.
إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تهجر ثماني حجج.
Ya ce inni uridu, ni ina son an unki haka, in aura maka ihdabna tayya hataini, ɗayan ƴaƴa mata na biyun nan, amma fa ala an ta'jurani samaniya hijaj, da sharaɗin za ka yi min noma ƙwadago na shekara 8. Fa in atmamta ashran fa min indi.
إن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك.
Ya ce in kuma ka cika min shekara 10 ma haka na fi so, amma fa daga shekara 8 babu ragi. Kuma duk da haka wa ma uridu an ashuqa alayka, ba so nake in matsa maka ba. To kaga wannan ma hanya ce da ake ba da aure, wanda Qur'ani ya gaya mana ne dan mu koyi. Hanya ta ƙarshe shine ita matar ta ga namijin tana son sa, ta zo ta ba da kanta gare shi, ta ce wani ina son ka. Idan ya ga ta yi masa, falillahi alhamdu, sai kuma a dangana ga ƴan uwa. To wannan duk yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya koyar da mu dan mu nemi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune, sai wata mata ta zo ta ce ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi laka, ya ma'aikin Allah, na baka kaina ka aure ni. Sahabbai suka ce sai Annabi ya kalle ta sai ya kau da kai. Aka ga an daɗe bai ce komai ba, alamar ba ta yi masa ba. To shine sai wani daga cikin sahabbai ya tashi ya ce ya Rasulullah, zawwijniha in lam yakul laka biha haja, aura min ita in kai baka so. To shine sai Annabi ya ce da shi to je ka nemo sadaki, har abin da ya gudana ya gudana, a ƙarshe aka ɗaura aure. Wannan mataki na biyu kenan wajen neman aure. To sannan sai kuma maganar sharuɗan da suke tabbatuwa kafin aure. Idan mutum an bashi mace, ko kuma ta ce tana son sa, ko kuma duk abin da aka faɗa ɗin can na hanyoyin da ake bi a nemi aure sun tabbata, to ba a so a kai ga ɗaura auren sai shi angon ya ga matar, ita ma ta gan shi. Gani na fahimtar juna, gani na soyayya, abin da da Hausa muke ce da shi taɗi ko mu ce zance, a je a ga juna, wannan addini ya tabbatar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo Madina, Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake son ya auri mace daga cikin ku, to yayi ƙoƙari kafin a ɗaura masa auren ya je ya ganta, domin ganin yana daɗa sa danƙon soyayya da ƙauna ya shiga tsakani, kuma in aka yi auren sai ya zama kowa ya san me ya aura. Sama da kawai a ce wane an ba shi wance bai ganta ba, a ɗauro aure a kawo masa. Don ba a yi wasa ba sai ya ga wani abin da daga baya shi kuma bai masa ba, ko ita ta ga wani abin da bai mata ba. Shi yasa Al-Mughira ibn Shu'ba ya ce na zo na gaya wa Annabi fa cewa an kusa bikina, an bani mata. Sai Annabi ya ce ka ganta? Ya ce ban ganta ba. Sai ya ce to maza kai ƙoƙari ka ganta kafin a ɗaura aure. Mugira ya ce sai na rinka bin layin da na san matar tana wucewa, ko dai in za ta je ɗebo ruwa ko idan an aike ta, sai in je in laɓe a wani waje, in ta zo wucewa in ƙare mata kallo. Ya ce to sai da na yi haka sannan lokacin ɗaurin aure ya zo aka ɗaura aure. To amma duk da cewa a musulunci asali akwai taɗi, akwai zance, amma shin a musulunci dole taɗi sai da daddare, ‘yan uwa? Ƙayyade wa taɗi lokaci da daddare, wannan kuma ba addini ba ne, al'ada ce. To ko da zai kasance da daddaren, ƙila a ce da rana ta tafi makaranta, kai ma ka tafi aikinka. To amma lallai ya zama kuma babu keɓancewa, dan an ce ka ganta ba ce kuma kai da ita a soro ko a zaure ko a wani wajen da ba kowa ba, ba a ce haka ba, domin wannan yana haifar da fitintunu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yadda za a yi namiji ya keɓance da macen da ba muharramarsa ba, face sheɗan ne zai zama na ukunsu. Shi yasa za mu ga da yawan waɗansu abubuwa wanda suke tafi da albarkar aure suna afkuwa a lokacin taɗi ko a lokacin hira. Ya keɓance da ita daga shi sai ita, sheɗan ya shiga tsakani, sun yi waɗansu abubuwa marasa kyau wanda wannan abubuwan sai sun taɓa albarkar auren. To da ka iyaye sai a kiyaye. Ya kamata ma idan za a yi taɗi a ce a rinƙa zuwa da ɗan rakiya. A da ana rakiyar taɗi, ban san ko har yanzu ana yi ba, yanzu ba a yi. Ko kuma a da idan za a je taɗin, in an zo zauren gidan yarinyar ta fito, sai wata kakarta ta zo ta tsaya akan kujera, da wayo da wayo tana zolayarta, tana ni ne, ni ce amarya ko ita, amma dai wayan a kalli me kuke yi ne. Shi yasa auratayyar da sai tafi albarka, saboda duk wani abu da yake kawo matsala an daƙile shi, an rage shi. To sannan kafin a ɗaura aure akwai maganar sadaki. Allah ya ce wa atun nisa'a.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Wa atuhunna ujurahunna.
وآتوهن أجورهن.
Na fariba.
وآتوهن أجورهن فريضة.
Wannan ayar da sauran ayoyi ire-iren su suna magana ne akan dole ne in za a yi aure a ba da sadaki. A aure a musulunci babu auren sadaka a ce wai an baka mata baka ba da ko sisi ba, babu wannan. Ko a da na taɓa yin bincike akan mecece al'adar Bahaushe idan ya ce ya ba da aure sadaka, wanda a musulunci dai babu wannan. To a wasu wajaje na samu amsa cewa ai abin da ake nufi sadakar, uba ne zai ba da ‘yarsa don karamci, kuma galibi sadakar nan fa ana ba mutanen kirki ne ba mutanen banza ba. Za ka ga ko dai wani mahaddacin Ƙur'ani ne Alaramma, ko wani mai ilimin addini, ko wani mutumin kirki, sai a ce an baka sadaka. To amma abin da ake nufi da sadakar, shi uban ne idan ya baka ‘yar sai ya ɗauko kamar misali 100,000 sai ya ce to gashi ya baka sadaka, amma wannan 100,000n da ya baka ita za ka kawo a matsayin sadaki, ma'ana kamar ya biya maka dai sadakin. To a wasu wajaje saboda karamci, kai kuma idan ya baka 100,000 sai ka ƙaro 100,000 sai ka kawo masa 200. Suka ce to haka ake nufi da sadakar, ba wai ana nufin ba ko sisi ba, domin idan an ce ba ko sisi to an saba ka'idar musulunci. Musulunci bai yarda da aure ba sadaki ba, sadaki rukuni ne a aure.
Shine Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihlan, lallai ku ba wa mata sadakin su kyauta ce mai daɗi daga Allah. A wata ayar ya ce wa atuhunna ujurahunna farida, ku ba su ladaddakin su na aure farilla ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaq. Ba a aure sai da waliyi kuma ba a aure sai da sadaki. To shi wannan sadakin tare da kasantuwarsa jigo a musulunci, tare da kasantuwarsa dole, amma musulunci ya bi hanyoyin da zai sauƙaƙa dan a zauna lafiya kuma dan a yi auren. Kuma saboda shi sadakin yana taka rawa ƙwarai da gaske a wajen auren ta fuskar albarkarsa ko rashin albarkarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce sadaki dole ne, amma fa ba a ce dole sai da kuɗi ba. Da yawan mutane hankalinsu yakan tafi zuwa ga da an ce sadaki sai ya ɗauka kuɗi. A'a, ba dole ne sadaki sai ya zama kuɗi ba. Sadaki yana iya zamowa aikin ƙarfi. Annabi Musa ba sadakin kuɗi ya bayar ya aure ba, aikin ƙwadago ya na shekara 8 shine sadakin. Za ka iya yin kiwo, za a iya zuwa a ɗiban maka wata gona ta iyayen yarinyar a ce ka nome nan, in ka nome shi kenan sadakin kenan. Kai a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana ba da aure bisa ga kaifin ƙwaƙwalwa na in ka haddace wasu ayoyin Alƙur'ani. Yanzu mutum ne ake so ya haddace Ƙur'ani, yana da ƙwaƙwalwa sai ya tsaya yana wasa, sai a samu wata zuƙeƙƙiyar budurwa a gari, sai a ce da ka haddace 60 wannan ta zama taka. Irin 'yan matan nan masu farin jini wanda ake roshin, sai iyayensu ta ce to wance ba wanda za mu ba wa sai mahaddacin Ƙur'ani. Ƙila ma a ce bayan ya haddace Ƙur'ani kuma sai yana da digiri a ilimin zamani. To kaga za a sa samari su yi ƙwazo su yi competition. To duk ana son irin wannan. To amma tare da haka musulunci ya ce a sauƙaƙa sadaki idan ya zama kuɗi, kar a tsawwala. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce khairuhunna aisaruhunna mu'ana, fiyayyun matan da aka fi zaman lafiya da su a wajen aure masu sauƙin sadaki. Sauƙin sadaki ba yana nufin a karyar da ƙimar sadakin ba, a'a, amma dai kada a rinka tsawwala wa samari a ce sai yayi akwati 10, sai yayi wa uwar amarya akwati, uban ango akwati, kaka amarya akwati, kowa ma akwati. Waɗannan akwatunan ina za a kai su? Ina zai same su? To wannan sai ya ja aure zai wahala, samari sai su guji aure saboda wahalarsa, saboda tsadar kuɗi. To kuma da samari da 'yan mata in ba ku sauƙaƙa musu hanyar da za su haɗu ta halal ba, za su rinka haɗuwa ta ina? Ta haram. Ba yadda za a yi ka hana aure kuma ka iya hana zina, ba zai yi ba. Masu magana suka ce Allah baya rufe baki ya rufe hanci. Idan hancinka ya toshe kana mura, sai kai numfashi ta ina? Ta baki. To idan kuka hana su su haɗu ta halal, za su haɗu ta haram. Masu hikima suna cewa duk lokacin da aure ya yi tsada to zina tana karyewa, farashin ta karyewa yake. Sai kaga a ₦1000 mutum ya yi zina. Saboda zina ta yi, aure ya yi me? Ya yi tsada. Amma idan aure ya zama saisa saise, to samari ba za su rinka zina ba, za su yi aure, za su ɗauke 'yan matan su kai su gidaje, to sai a zauna lafiya. Sannan dan dai musulunci ya sauƙaƙa aure, ya ce sadakin nan ba dole sai an yi shi kuɗi hannu ba. Idan muka je ɗaurin aure a masallatai ba muna jin lakadan ko ajalan ba? Lakadan in kana da kuɗin kawo, ajalan in baka da kuɗin a bi ka bashi. Musulunci ya yarda da wannan. Duk abin da aka ce an bi ka ba za a iya bin ka bashi, an tsawwala ko an sauƙaƙa? An sauƙaƙa. To amma kalmar lakadan ɗin nan da ajalan sai ya zama a masallaci muke jin ta, ba mu ma san ma'anarta ba. Cikin mutum 100 da za su je masallaci su ji an ce an ɗaura aure lakadan, in ka tare su wai me lakadan ɗin nan? Sai ɗauka wani wurdi ne cikon aure. Wani ya ɗauka wata addu'a ce ma ta ɗaura aure lakadan ɗin. A'a, kalmar lakadan daga naƙadan ne a larabci, ana nufin an ba da kuɗin a hannu. Sai dai wani lokacin an ce an biya lakadan, to kila a nan ya iya kama tasha ya ce to lakadan ɗin tana da alaƙa da biyan kuɗin tunda kalmar an biya ta shigo. To da haka iyaye, wannan kalmar mu ɗauke ta mu rinka ɗabbaƙa ta. Idan ƴarka ta isa aure, ɗana yana son ta, in yana da kuɗin aure yanzu mu musu aure, in ba yi da kuɗin aure mu zo mu agreement.
Zai biya kuɗin nan lokaci kaza kaza, a ɗaura musu aure. Domin wannan jinkirin duk yana kawo fitintunu suna shiga. Ba abin da shaiɗan ya fi so ya lalata irin maganar aure. Wannan jinkirin zai haifar da wasu maganganu su biyo baya, tsaigumi ya biyo baya, sai ka ga maganar auren ta lalace. To wannan kuma yakan haifar da nafsiyat, yakan haifar da depression. Sai ka ga yarinya an sa mata aure da wane ba a yi ba, an sa da wane ba a yi ba, wane ya je neman kuɗin auren bai dawo ba, daga can ya makale, wane ma ya zo ya shinshina kwana biyu, shi ma ya tafi neman auren bai dawo ba. To wannan sai ya sa mata damuwa, kuma sai ya sa sauran samari su rinka ganin kai ko dai tana da wata matsala ce. Da haka iyaye mu rinka gyara irin waɗannan abubuwa, tunda daman addinin musulunci ya riga ya yi mana bayani dalla dalla, abin da ya rage gare mu shine kawai mu aiwatar. To sannan a ƙarshe, kaso 85% na hidimar aure al'ada ce. Duk al'ada a aure ba haramun ba ce in ba ta saɓawa addini ba. Ba sai na ce al'ada kaza, al'ada kaza, al'ada kaza ba. Domin a gari guda kana iya samun gidaje al'adarsu ta aure ta bambanta. A gidan wane in za a yi aure sai an yi kaza, sai an yi kaza, a gidan wane ba a yi. Ballantana tsakanin ƙabila da ƙabila, ballantana tsakanin gari da gari, ballantana tsakanin ƙasa da ƙasa. Shi yasa musulunci bai ƙayyade al'ada aure ba. Wani wajen akwai kuɗin gaisuwa uwa da uba, wani wajen akwai gaisuwar na gani ina so, wani wajen ana yin baiko kafin a yi aure, wani wajen idan an ɗaura aure ana wata al'ada tasani, wani wajen ana gara, wani wajen ana kaza. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya in ka dunƙule su, ba wani nassi da ya ce a yi, ba wani nassi da ya ce kar a yi. Abin da musulunci ya ce, ku kalli maslahar ku, abin da ba za ku cutar da kanku ba, ba za ku tsawwala wa kanku ba, ba za ku hana 'ya'yanku aure ba. Kuma al'ada ba tafi al'ada ba. Wanda ya ce shi baya karɓar kuɗin gaisuwa da uwa da uba, da wanda ya ce yana karɓa, ba wanda ya fi wani. Da haka kada wani ya ce to ai za a yi mana dariya, ya dole a yi ma dariya a rayuwa, kai ma za ka yi wani. In dai a al'ada ne sai ka yi wa wani dariya, kai ma sai an maka. Yanzu kayan nan namu da kuke gani muna sawa, da za ka shiga ƙasashen Larabawa in suka rinka bin kaburi da wando suka gani. Shi yasa dole idan muka je ƙasashen Larabawa wani lokaci muke haƙura da sa babbar riga. Dan ɗan Balarabe ca yake almubazzir, wai almubazzaranci riga akan riga. Su ba san wannan ba. Yan cikin kaɗai ta isa ka rayu da ita, kuma ka sake cirɓa mata wata, sai rinka ganin ka mahaukaci. To kaga a al'ada haka mutane suke. Mu ma nan idan muka gansu haka muke ganin su, kashin ki sai gwani muke cewa. Kowa malam zulumbi zulumbi tsuntsun Makka. Kaka al'ada dole kai wani dariya dole ya maka, karka damu da wannan. Karka yadda wata al'ada ta cutar da kai a rayuwa, ta hana ka yin abin da yake daidai, yin abin da yake maslaharka. Hatta a maganar ciyarwa da maganar tufatarwa da maganar wajen zama, ƙa'ida kawai Allah ya bayar da ci da sha da tufatarwa, miji zai yi ne gwargwadon ƙarfinsa ba gwargwadon halin iyayen matarsa ba. Akwai abin da sau da dama muke ji ana faɗa ba gaskiya ba ne, wai idan ka auro yarinyar da a gidansu ake cin wainar kwai da safe da shayi da bire da haɗin kauri, kuma ka auro yarinyar da a gidansu ake cin ɗumame, wai kowa ka ciyar da ita abin da ake ci a gidansu, in jiwa? Ƙarya ne. Abin da ake ci a gidanka za ka ciyar da su, ba a gidan da ake ci a gidansu ba. Ta yi iyayenta sun fi ka ƙarfi, ta yi ka fi su ƙarfi. Yanzu ba hisabin gidansu za a yi mata ba, hisabin gidanka. Wani sahabi Muawiya ibn Hakam al-Qushairi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma haqqu mar'ati ahadina alaihi, me ya haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai Annabi ya ce an tuti'imaha idza ta'imta wa taksuwaha idza tasaita, ka ciyar da ita in ka ci, ka tufatar da ita in ka tufata. To sai mu duba kuma a al'adun garuruwanmu. Yanzu akwai ƙasar da al'adar garin sau uku ake cin abinci da rana, da rana da wuni har zuwa dare, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare. Idan ka auro mace al'adar garin ku sau uku ake ci da abinci, to dole ka ci da ita sau uku. A wani garin sau biyu ake ci da abinci, sau biyu za a ciyar. To sannan hatta ciyarwar buƙatar ta ake dubawa, ba wai tursasa ta za ka yi ba. Zai iya yiwa kai yau kana son ɗan wake, ita kuma yau tubani take so.
Ba za ka ce tun da yau kai ɗan wake kake so, ko tana so ko ba ta so sai an ci ɗan wake ba. A'a bawan Allah, kai ka ci tubaninka, ka ci ɗan wakenka, ita ta ci tubaninta. To sannan ba za ka zo ka ce kai rabin kwano na abinci ɗan filet ɗaya ya ishe ka, ita kuma ba ta ƙoshi sai ta ci filet uku, sai ka ce dole sai kin ci filet ɗaya. A'a, tun da ka auro ta ka san za ta ci abinci, to sai ka ciyar da ita. To haka nan wajen tufatarwa. Tufatarwa tun da Allah ya duniya tufafin maza ba ɗaya ba ne da na mata. A kowace al'ada da ka sani mata sun fi cin kuɗi wajen tufafi. Domin su tufafinsu akwai ɗan kwali, akwai ɗan kunne, akwai awarwaro, akwai sarƙa, akwai underwears, akwai zani, akwai riga, akwai hijabi. Kai wani lokaci ga hoda, ga jagira, ga jambaki. To wannan yana cikin tufafin mace. Da haka kar ka zo ka ce ka auri 'yar mutane, ai kai kawai doguwar riga ka ɗinka fara rakanin makabarta. Da haka ita ma a ɗinka mata farar riga rakanin makabarta. Ya za mace ta zauna da rakanin makabarta farin yadi? Ba zai yiwu ba. Ita mace tun da Allah ya yi ta 'yar kwalliya ce. Awa man yunashsha'u
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati, yanzu wanda aka halicce shi a cikin kwalliya, Allah yana nufin mata. Da haka mace 'yar kwalliya ce, kuma dole ne mijinta yadda zai kula mata da ci da sha da tufafi da wajen zama, haka dole ya kula da me kwalliyarta. Saboda mace idan babu kwalliya da kai da ita duk ɗaya. Ni kwa na san duk namiji mai hankali da tunani ba zai so ya zama shi da matarsa ɗaya ba, dole ya zama ta bambanta da kai, domin ita an yi ta ne don ta ɗebe maka kewa. In kai jikinka ya yi tauri nata ya yi laushi, ba kai kanta ita kanta ba, kai ƙwanji ita ƙwanji, to wa zai rarrashi wani? Ba wanda zai rarrashi wani kenan. To da haka lalle maza mu za mu samar wa da matanmu kyakkyawan yanayi. Akwai abu na ƙarshe wanda zan tike a kansa, shine maganar kyakkyawan mu'amala. Ita mace ba baiwa ba ce, mace abokiyar rayuwa ce. Dole ne ka shigar mata da farin ciki gida, dan ka raba ta da ƴan uwanta, ka raba ta da ƙawayenta, ka raba ta da iyayenta. Da ka kai miji dole sai ka yi mata aikin duka waɗannan. Dole ne a wani lokaci ka zama abokin matarka, ka zama ƙawarta. Maganar da za ta yi da ƙawarta wani lokaci da kai za ku yi. Dole ka zame mata uwa, ka zame mata uba. Wani lokaci shawarar da za ta yi da iyayenta da kai za a yi. Shi yasa iyayen da suka san tarbiyya ma, wata magana idan yarsu ta yi aure ta ɗauko ta kawo musu, za su ce wannan magana ba tamu ba ce, ki je ki tattauna da mijinki. To idan baka bata lokaci sai ya sa irin waɗannan maganganun dole ta tafi maƙota ta yi da wata, ta yi da ƙawa, ta yi da kaza, kuma a ƙarshe ka zo kana kukan cewa ba ta riƙe maka sirri, bayan kai ne baka bata damar ku yi sirrin ba. To sannan ita kuma mace ta sani a duniya ba abin da zaki ki burge Allah bayan ibada sama da ki kyautata wa mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da zan umarci wani ɗan adam yayi wa wani ɗan adam sujjada, da mace zan ce ta yi wa mijinta sujjada. Ma'ana miji haƙƙinsa akan mace ya kusa ya kai haƙƙin bauta, amma bai kai ba. Da haka mata ku kiyaye wannan. Ba yadda za a yi mace ta shiga aljanna ba ta bi mijinta ba. Ba yadda za a yi mace ta mutu mijinta bai yadda da ita ba, yana fushi da ita, kuma ta je ta samu rahamar Allah. Wallahi wannan ba zai yi ba. Ku riƙe wa mazan ku amana, ku riƙe musu sirri, ku kula musu da dukkanin ɗawainiyar rayuwarsu da amanar duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka musu, domin Allah Maɗaukakin sarki zai muku tambaya game da haka. Ya mai girma ango, a ƙarshe ina cewa da kai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wani ango an ɗaura masa aure, ya je ya gaida babansa, sai baban ya ce ka yi haƙuri. Ya je ya gaida baban amarya, shi ma ya ce ya yi haƙuri. Ya je ya gaida liman, liman ma ya ce ka yi haƙuri, sai ya fashe da kuka. Ya ce wallahi abin nan akwai matsala. Kowa ya ce in yi haƙuri. To ana faɗar wannan ne don a taushe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Ku kyautata wa mata, ku sani mace Allah bai yi ta za ta yi muku abin da kuke so 100% ba. Allah asali bai yi mace dan ta iya maka abin da zaka kake so 100% ba. Manzo Allah ya ce fa innal mar'ata khuliqat min bila, ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'la, kuma shi ƙashin haƙarƙari saman sa a lankwashe yake.
Kuma daga wannan lankwashashen wajen Allah ya ɓalli sinadarin halittar macen farko, ita ce Nana Hawwa'u, daga jikin Annabi Adamu. To shi yasa sai Annabi ya ce fa in zahabta tuqimuhu kasartahu. In ka ce sai ka miƙar da ƙashin haƙarƙari tanƙwararre fa, sai dai ka karya shi. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, in kuma ka bar shi ba zai gushe ba a lankwashe. Da haka manzo Allah ya ce fastausu bin nisa'i khaira, da haka ku yi haƙurin zama da mata. Mace ce zaka koya mata arba'una hadisi ko ka kai ta makaranta a koya mata arba'una hadisi, kamar yadda Malam Kabir Gombe yake faɗa, ka zo gida ta yi maka arba'una tsiya. Ya kai iya sai haƙuri. Allah ya ba mu haƙurin zama da su, Allah ya ba su haƙurin zama da mu, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya sanya wannan aure ya zamo mutuka raba. Ya kai ɗan uwa ango, tsoronka ga Allah da saninka ga addini da ƙoƙarin kwatanta yin daidai a gidanka shi zai sa Allah ya mallaka maka matarka. Ba a tankwara mace da ƙarfin tuwo, amma matuƙar ka bi Allah ka sauke haƙƙin da ya ɗora maka nata, wallahi ko ta so ta fanɗare maka Allah ba zai batta ba. Amma duk mutumin da yake so iyalansa su fanɗare masa, to shi ma kada ya musu tarbiyya ta addini, kada ya sauke haƙƙinsu. Wallahi in ka ƙi sauke haƙƙin iyalanka, to wallahi ba za ka samu jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin iyalanka ba. Akwai mazan da suke ganin wai murɗa gashin baki da shi zai sa mata su ji tsoron su. Ba wani gashin baki da zaka tsorata mace da shi. Bahaushe ya ce wani dare ne jimage bai gani ba. Da ka hattara.
Daren mutuwa.
Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, Allah ya saka da alheri. Kun san idan aka ce za a ci gaba, mai yi ba zai gaji ba, masu saurare ba za su gaji ba. Kuma malam ya ba da haƙuri, malam gida ya zo, kwana ya dama ya kamata a yayi. Amma hidima da ta sa a gaba ta gobe da asuba, ita hana shi, ya ce a yi haƙuri, zai je zo ya yi wa'azin yanzu ya koma kan. Idan za mu yi wasu adalci, ai kai da ta hanyar a kan wannan ko kuma ne wannan ba ai ba ma kan gama ne wannan da abin an ga abubuwa da yawa. Saboda haka a yi haƙuri, in Allah ya so malam ya fara zuwa kenan. Dama malam ga gidan suna ba ɗan nan gidan ne ba ɗaukar kuji a kan wannan gidan ne. Saboda haka shi malam ya zo, ba wai an kai kashi ne ba, ya zo gida ne kwana. Ya zo gida ne kwana. Saboda haka sai yi haƙuri, wata ran ma in kwana biyu ke so yi ne.
Insha Allah, insha Allah.
To saboda haka suna ba jama'a haƙuri. Yanzu za mu gayyaci mai girma hakimi kan jiwon Zazzau, hakimin gunduma Ancan, a madadin iyayen angwaye da amare, ya yi mana godiya wurin malam da kuma sauran jama'a baki ɗaya. Daga nan akwai wani mai ƙaunar malam, yana bibiyan malam a karatukansa musamman a Sunna TV da sauran gidajen TV. Bai taɓa ganin shi ba. Yau ya zo wurin, ya ce tun da ko malam zai zo garin nan, to shi ko komai ƙanƙantar abu sai ya kawo wa malam kyauta. Shi ya kawo malam kyauta agogo da shi. To za mu sa an ya gama godiya, za mu sa shi ya miƙa wa malam a gaban wannan mai ƙaunar malam. Wannan mai ƙaunar malam shi ne Alhaji Bukari, ga shi a bayana yana bibiyar malam da ƙaunar malam, wani sai ya malam kuma sai ya ce malam ɗan nan garin ne, shi ne da dama ke. To kuma za ka ce zai zo, sai ya to shi ko zai zo da shi za a fara karatun nan, kuma an abin da Allah ya hore mishi shi sai ya ba malam wani abu kawai. Za a ba fata Allah ya sa masa a mizani.
Amin.
Zan kai da
Ranka ya daɗe.
Kamar yadda Professor Sani ya umarce ni.
Ko malam ya mutu daga nan talaka.
Ai ka san hakika.
Muna godiya ƙwarai da gaske da ansa wayannan gayyata da malam ya yi. Ba shi ne da farko ba, kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Da ikon Allah. Kamar yadda Professor ya ce, malam yana da uzuri da zuwa gobe. Ba shakka da sun roƙe shi ya kwana domin da dukkan alamu jama'a su gama yawan wadata ba da abin da ya sauka. Muna ba jama'a haƙuri, a yi haƙuri, ba zai zama na ƙarshe ba. Kuma in Allah ya ba da iko za mu sake gayyatar sa a duk lokacin da muka samu dama. Amma Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara lokaci.
Amin.
Malam ya ba da shawarwari ga ango da amarya da dukkan sauran jama'a. To ba mu saurara ba ne kawai, akwai buƙatar mu yi aiki da shi. Malam ya ce haƙuri, haƙuri, haƙuri. To kuma haƙurin muke ba jama'a. Saboda haka a yi haƙurin shi ne za su yi zaman duniya da lafiya. Ba zan ba su lokaci ba, tunda malam yana abin da malam muna maka addu'a. Allah ya kare da mu.
Amin.
Allah kuma ya gida lafiya.
Amin.
Sauran jama'a muna godiya na zumunci da goyon baya da aka nuna wa malam. Allah ya saka kowa da alheri. Muna fatan in Allah ya dawo da shi wannan filin zai mana kaɗan, ko da ke dama cikin gaggawa aka yi kiretin wannan wurin. Muna fatan zai yi wannan filin zai yi kaɗan. Alhaji Muntari, muna godiya ƙwarai da gaske da Allah ya sa da ba kai mota ba mutum ba ka yi shi ba tun ba ba san ma ta shi mutum da ya ba ne. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan Allah ya tsare.
Amin ranka ya daɗe. Suna.
To dan Allah muna roƙon jama'a, don Allah gaisawa da malam, don Allah ya haƙuri. Don Allah ya haƙuri. Dan haka gida ana ƙoƙari a kai malam bauta. Da fatan za.